إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة من سادوا أيو. Wannan shine darasinmu na bakwai ko takwas kenan a cikin wannan littafi Al-Kaba'ir, wallafar al-Imam Hafiz Al-Zahabi rahimahullahu ta'ala, a wannan masallaci Masjidil Muntada a nan garin Kano. Muna fata Allah ta'ala ya datar da mu. Darasin da ya gabata muna nan dai a cikin Al-Kabiratur Rabi'a fi tarki salah, kabirar da take bayani akan haramcin jinkirta sallah ko barin sallar gaba ɗaya. Mun yi darasi biyu a wannan babi, wannan kuma shine darasi na uku a cikin wannan babi insha Allah ta'ala. Malaci faslun mata yu'maru sabiyyu bis salati, yaushe za a fara umurtar yaro ƙarami da sallah? As-sabi shine yaron da bai kai matakin balaga ba har yanzu. Ya kai magana as-sabi ma dunal walad, ma'ana wanda bai kai da a ce mai walad ba, domin akwai as-sabi, akwai al-ghulam, ko daga maulud zuwa ga gulam, zuwa sabi, zuwa walad, zuwa shab, zuwa Sheikh murahiq, zuwa Sheikh ko zuwa rajul sannan murahiq. Haka dai muka sani ce yaro ƙarami mai tashi bambancin shekaru ne ke bambanta su. To yana magana akan asabi, shi ma daidai ke da alwalad ko kuma alghulam. Mun fahimta? Yaushe ne zaka fara umurtar yaronka da sallah, wanda umarnin da zai iya zama wujub akan ka cewa wajibi ne yanzu lokaci yayi da zaka ce ma wannan yaron tashi kai sallah na babin umarni. Wannan babin ba yana nufin cewa yaronka har sai ya kai shekara 7 sannan zaka fara ce mai tashi sallah, ba shi ake nufi ba. Daga shekara 1, 2, 3, 4 har zuwa 6 duk in ka umarce shi baka yi laifi ba, ka kyauta. Amma yaushe ne asalin umarni ke hawa kan uba ko uwa ko majibincin lamarin yaro cewa idan bai bai yanzu a mai uƙubar da ta fara hawa kansa na shari'a, to daga wannan lokacin za a fara yin sama. Mun fahimta? Aƙalla ka umarci yaro da sallah sau 5 kira a rana, shine aƙalla shai. Asuba, azhar, la'asar, maghriba, isha. Wannan shine aƙalla shai a wajen mahaifa su ce ma yaro tashi kai sallah. Daga wannan lokacin Nabi sallallahu alaihi wasallam cewa a umarce su daga shekara 7, kamar yadda za mu ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa warawa Abu Dawud fi Sunan anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala muru as-sabiy bis-salati idha balagha 7 sinin fa idha balagha 10 sinin fadribuhu alaiha. Ku umarci ‘ya'yanku da sallah yayin da suka shekara 7, kuna masu umarni. Idan suka kai shekara 10 ba su yi sallah ba, to fadribuhu alaiha, ku dake su dalilin ba su yi sallah ba. Kun fahimta? In suka kai shekara 7, to ka fara cewa to kai maza maza ka tafi masallaci, yar wala yi kaza yi kaza, lokacin umarnin yake zama wajibci. Daga nan zuwa shekara 10 duk mataki ne fa na umarni. To aƙalli shai za ka mai umarni da sallah sau 5,000 da kusan 400 da motsi. Duk wannan babin umarni ne. In ka ƙirga biyar biyar sau 360 nawa zai baka? Ku lissafa ku gani nawa zai baka. Biyar biyar sau 360 ba shine shekara ɗaya ba? To shekara 7, shekara 8, shekara 9, shekara 10, shekara nawa za ka yi kana umarni?
Shekara 4. To in ka buga 400, biyar biyar sau 360 sau huɗu, nawa zai baka? Aƙalla shai nawa zai baka? Eh? Nawa? 7,000. To aƙalla kaga za ka mai umarni hawa wajen sau 7,000. Kana cewa yi sallah, yi sallah, yi sallah, yi sallah. Kuma sai Allah ta'ala ce wa amur ahlaka, ɗanka ya shiga ciki. Bis salati, sai Allah ce wastabir alaiha. Wastabir alaiha. Ka umarci iyalinka da sallah, sannan wastabir alaiha. Kalmar al-istibar ziyara ce akan as-sabr. A wajen malaman nahwu suna cewa yayin da kalma ta sake samun tarkibi, wannan na nuna matuƙar mubalaga wajen umarnin da ake maka, ko mubalaga wajen hukunci. To wastabir alaiha, kaga as-sabr ne, sadun babu ba'un ra'un, amma istabir sai a ƙara mai ba'un. Ba'un ya daga cikin hurufin thiqal, ma'ana harufan da suke da nauyi wajen faɗin su. Kun fahimta? Da ba, da kha, da gha, da ka, duka wanda zaka ji suna da mai nauyi, irin su sha, ba, ba daidai suke da irin su a, wanda ala salil hal kawai zaka ce a, ya, wannan duk harufa ne wanda ba su da wahala. To a ka'idar larabci idan aka maka umarni, kana tsaya ka kalli irin jerin kalmomin da haruffan da suka zo da shi, nan ne za ka gane nauyin umarnin ko sauƙin umarnin. To da aka ce wastabir alaiha, kaga an ƙara ma da harfin thiqal wanda zai nauyaya wannan umarnin, ka ji wahala ma wajen faɗinsa. To ashe ba ƙaramin aiki za ka yi ba, ba ƙaramin haƙuri za ka yi ba. Kai ta yanzu kana ma yaro magana ɗaya, kana ta biyu, ko ka zage shi ko ka mai duka. So nawa ne maka magana? A'a malam, so biyu kawai kai ba, amma har ka ƙosa. Kai wani irin yaro ne, ana gaya ma magana ba ka ji, kai wani irin sakare ne, so nawa kake so in maka magana? A babin sallah, saboda tana da wahala, Allah ta'ala sai ce sai ka yi haƙuri ba, sai fa ka yi haƙuri. Kai ne ba za ka ce mata ka tashi ki sallah, malam tiki, ka tashi ki tashi ki sallah, ta ce ma to, ko tana harkar kicin, ko tana harkar waya, ko tana harkar wani shirmen banza, har ka je ka daga ba ta yi sallah. A nan nake ganin baicin matan Hausawa, musamman da Ramadan, ki sha wahalar azumi, amma saboda kadai abin da za a zo a ci na buɗe baki, ki yi asarar sallar magariba. Babu bala'in da ya kai wannan. Ka rasa uban mai suke tun safe suna zaune. Yayin da ya kamata ki zo lokacin da ake amsa addu'a, kin wuni kina azumi, ‘ya'yanki kangararru ne, ba kya jin daɗin zaman gidan, kishe ki ta matsa maki, rayuwa ta muku ɗaurin minti. Ki zo ki zauna ki yi addu'a, Allah shirya mun ‘ya'yana, Allah yi mun kaza. A'a, kina can da waya a baki, ko kin kunna fitila, kina riƙa min nan soya ƙosai, soya doya, soya dankali, ba gama wancan ba, sai ka ce mayu. Ana can wajen ciye-ciye. Kin yi hasarar magaribar, kuma kin yi hasarar addu'a. Da ƙyar za ka iya gani ta ɗauki dabino ta sa a bakinta, ta sha ruwa, kuma tana tana ta fama. In ta zo kuma ta zauna, kai za ka yi buɗe baki, ce mata bismillah, tana ce ku ci da Allah, ni da hayaƙin ma duk ƙarnin ma ya fita ya bar raina. 0 over 0. Ke baki sallar ba, kin wuni kina ibada kuma kin ɓata ta da ƙarshe. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ya kamata a ce sallar da Allah ta'ala ce mu kiyaye, to matanmu ne fa farko, wa'mur ahlaka bis salati, wa'mur ahlaka bis salati, iyalinka su fara tsayuwar sallah, sannan kuma ƴaƴanka su kuma in zaka je masallaci to tare su mu tafi sallah tare su. Ƴaƴanka maza kar ka yadda ka je sallar asuba ba tare da su ba. Ƴaƴan magana ya ce yara ne, Ka bar su yi baccin su. Wa ya gaya ma yara ne ba a umarta su da sallah? Ku tashi, ku tashi mu tafi sallah. Dole su tashi, dole su tashi, saboda umarnin Allah ne a kansu, kuma umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne cewa ku tada yaran ku su yi sallah. Sannan wadribuhum alaiha bi ashr, suna kai shekara 10 ba sa sallah, to ku zane su. Yaro ka dawo gida ya shekara 10 kaga bai sallah ba, ɗauki bulala ka zane shi. Sheikh Uthaymeen rahimahullahu ta'ala yana cewa wannan hujja ce ƙarara akan 'yan bokon nan da suke gaya mana cewa ba a dukan yaro a babin tarbiyya. Ce ƙarya ne. Da ba a dukan yaro a babin tarbiyya, wanda ya fi ka tarbiyya shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba zai ci a dake shi ba, ba zai ci a dake shi ba. Yaro in bai sallah ba ku dake shi, amma wani irin duka? Darban ghayra mubarrah, ba duka wanda yake tada jijiyar fata ba, yake tada jiki ba, ko yake yi ma yaro rauni ba. Ko matarka ya ce a dake ta in ta maka ba daidai ba, wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna, in ta ki maka daidai ka kaurace mata a shimfiɗa, in ta ƙara rashin kunya zane ta. Amma manzo Allah sallallahu alaihi ce darban ghayra mubarrah, ba duka wanda yake tada jiki ba. Irin dukan nan da malaman fiqh suke cewa wai kai da keta inda in aka je kotu ba za ta nuna ba. Ina menene aya da ke, ina da keki a jikina mana, to ina ne za a iya ganin da keki ya ne da ke ni ina ta kasa nuna inda ka da ke ta. Shine suka ce ka samu bayan ta kawai ka dinga cuccuɗa mata bulala, in ta je zama ta ji zafin zaman nan saboda ba ta jin magana, an zane ta ko. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa mu umarci 'ya'yanmu da sallah yayin da suke shekara 7. In sun kai shekara 10 ba su yi ba, mu dake su duka wanda baya tada fata. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma wani lafazin hadisi ya ce wa farriqu bainahuma fil madaji, yaranka suna kai shekara 10 ka raba su a wajen kwanciya, kar ka bar suna kwanciya tare, ka raba su, ba daidai ba ne. Da yaro ya kai shekara 10 to kar a bar 'yan shekara 10 su kwana waje ɗaya, ku raba su. Wasu zai ga da mazan da matan ma duk waje ɗaya suke kwana, wannan ba daidai ba ne. In unguwar da kake babu ɗakuna da yawa, wa ya ce dole sai ka zauna cikin birni? Ka tafi can wajajen lambu doka, ka je can ka zauna, saboda ka kiyaye tarbiyyar 'ya'yanka. Kullum ka biya 300 a kawo ka cikin gari. In ka ga kasuwancin yayi ba zai ba cikin gari, tsaya can ƙauye, aya na kasuwa ƙauye, ka yi lambu mana. Gidanka in ya ma kunci sai da shi, ka je ka samu yalwatacce ko na ƙasa ne ka zauna. Kakanninka duk can suka haihu iyayenka, ko ba mutuwa suka yi ba. Wa ya ce dole ka zauna gidan bulo da bulo? A wannan babin ne muke lalata tarbiyyar 'ya'yanmu. Ba za su iya kwana a gida ba, sai dai mu tura su makwabta, ko mu tura su sauro, ko mu tura su zaure ko wani waje. Sai yaron ka je dinga haɗuwa da 'ya'yan banza, kai baka sani ba. To akwai gidajen da muke sanin cewa sai lokacin bacci yayi kaga yarinya budurwa zindimemiya ta fito, ina zuwa? Wai za su je inda suke kwana. Ba gidanka suke kwana ba, gidan makwabta suke kwana, ko gidan da ya fi wannan yalwa suke kwana. Ka san me suke yi? In ta fito gidanka ka san inda ta tsaya? Shi wancan gidan kana da aminci da yayan gidan ne? Ko shi mai gidan kana da aminci da shi ne? Duk ba daidai ba ne wannan abubuwa. Sannan lokacin da zaka ce ma yaro tashi kai sallah ko yarinya, abin da ya fi kyawu a shari'a da haka iyaye ke yi. Uba zai je tare yaya maza su wuce masallaci, ke kuma uwa ki je ki tare yayanki mata. Ba haka ake ba da? Da wala ga uba ya je, saboda bacci mazinna ce ta alinkishaf ko aliktishaf. Mutum yana iya bacci kaga jikinsa ya buɗe, mace tana bacci jikinta ya buɗe, kai uba ba za ka ji daɗin ganin ƴarka haka ba, ba za ka ji daɗi ba. To don haka sai ka sa uwarsu ta je ta tashe su, ta tashe su. Za ka ga wani gidan ko yarinya ba ta sallah dai tare ita za a yi, sai ta ɗamu yar carbinta ta sa hijabi ta kalli gabas tana ta jan carbi. Kadda dai baban ya zo ce ke ya aka yi haka, tunda shi ba ganewa yake, sai kai duka in ya gaba ta yi sallah ba. To uwaye mata sai su yi dubara, sai su ce kowa ya tashi, da wadda take sallar da wadda ba ta sallar, kowa dai ta tashi kawai a dai kalli gabas.
Saboda ya zama an cire wannan mazinna ta hukunci da uba zai iya zuwa yi. Ala ya hal, wajibi ne mu umarci 'ya'yanmu da sallah. Ba magana wannan yaro ne, ba magana wannan bai girma ba, a'a, kowa a bashi umarnin tashi kai sallah. Allah da ta da mu. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, muru auladakum bis salati wa hum abna sab'a wadribuhum alaiha wa hum abna ashar wa farriqu bainahum fil madaji. Wannan lafazin cewa ku umarci 'ya'yanku da sallah yayin da suka kai 'yan shekara 7, ku dake su in suka kai shekara 10, ku raba su yayin da suka zo kwanciya bacci. An fahimta? Qala Imam Abu Sulaiman al-Khattabi rahimahullahu ta'ala: hadha al-hadith yadullu ala ighlaz al-uqubati lahu idha balagha tarikan laha. Abu Sulaiman al-Khattabi ya ce wannan hadisin ba komai ke nuna ba, sai dai kawai nuna maka tsananin uquba da take kan yaron da ya zama baligi bai sallah ba. Domin wanda ya bar sallah hukuncinsa kisa yayin da yake baligi. To yaron da ba baligi ba aka ce a dake shi, a fa dake shi aka ce, duk da bata hau kansa ta wajibci ba, amma an ce a dake shi, na nuna maka kenan uqubar da ta hau kansa bayan ya balaga ba yar kaɗan bace. To babu uqubar take kansa sai dai kisa, saboda barin sallah shine barin addini. Mun karanta darasi biyu da suka gabata, al'ahadu allazi bainana wa bainahum as-salah. Barin sallah shine bala'i. Kuma ya zo a hadisi, ra'sul islam as-salah, ginshikin musulunci shine sallah. Wa kana ba'd ashab Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala yahtajju bihi fi wujubi qatlihi idza tarakaha mu'tamidan ba'da al-bulugh. Ɗaya daga cikin almajiran Imam Shafi'i ya kafa hujja da wannan a matsayin hukuncin kisa ya yaro idan ya balaga baya sallah. Wa yaqulu, yana cewa, idza istahaqqa ad-darb wa huwa ghayr baligh, idan har ya cancanci a mai uquba ta duka ba tare da ya balaga ba, fa yadullu ala annahu yastahiqu ba'da al-bulugh min al-uqubati ma huwa ablaghu min ad-darb, wa laysa ba'da ad-darb shay'un ashadd min al-qatl. Yace in dai har bai balaga ba ya zama yana da uqubar bulala duka, to in ko ya balaga aka ce a mai hukunci, to babu abin da za a yi maka bayan a dake ka wanda bi tsananin uquba kuma sai dai mai kisa. Da haka hukuncin kisa shine kan yaron da ya balaga baya sallah. Wani ya taba ce ma wai ƴaƴan abokinsa, ɗan uwansa ne ni ko abokinsa ne, na mamanta ma dai bayanin, wai Turai suke, sun dawo nan Najeriya. Ina jin turancin ya gagara, dole an dawo Najeriya da zama. In an ce ma yaro wai tashi kai sallah, sai dinga wani turanci, yana wani kakkarya hanci, yana wani bala'i, shi no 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 no, shi ina kana takura mai, wai freedom freedom. Yace kai dan uban kanan bulala muke wallahi, ko kai sallah ko mu dake ka. Yaro bai gane bai ga ce kai ku samu wani arni ya mai turanci ya gaya mai hukuncin wanda bai sallah ba. Da aka zo aka daki yaro sai kama kuka, ya zo yana ta turanci a ƙofar gida, wai Child Right Act, Child Right Act, irin yana neman hukumar nan mai kare haƙƙin yaro. Ya ce wajen hukuma ta da ke ka ba ka yi sallah ba, ai nan duka za ka ci wallahi, in ka girma ba ka sallah, ce yanka ka samu. Yaro ne dinga kuka gaba ɗan mage, wa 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 wa, a mai da shi Amerika. Ya uban naka ma talauci ya koro shi, haraji ba ya koro uban ka balle kai, nan za ka zauna sai ka yi sallah. To yaro abin da ke kawo wannan abin shine rashin saba masa da sallah tun suna ƙanana. Shi za ga in ya girma ɗin ma ba zai iya sallah ba. Shi yasa Sheikh Usaimin yake cewa ka shaidin ku da sanya ma yaran ku kayan turawa na English ways. In yarinya na karama sai a ce ai a sa mata kayan kanti. Yace wannan matsala ne. Za ka ga ta kai lokacin da ya kamata sa hijabi ta kisawa saboda tana kallon kanta har yanzu a matsayin yarinya. Yace kar ku tana karamar ku sa mata hijabi, ku sa mata niqabi, sai ta tashi ta saba da wannan abu. Yanzu akwai mutane da yawa waɗanda ba ruwansu da sa alam a lokacin sallah. In ka sa alam ma aikin banza ne, saboda shi da lokacin yayi bacci ya ƙare. Wani ya ce mu wallahi ya fi shekara 40 bai wuce ƙarfe 3:30 ba tare da idanunsa a farke ba.
Akwai irin waɗannan mutanen da Allah ta'ala ba mu wannan damar. Wani ko sai an haɗa da alam ɗin da kiran sallan da ta da shi da zuba mai ruwa, ana tashi kai arne, tashi kai sallah, sai an shure shi da kafa an mai kaza duk, sannan daga baya ya tashi ya yi sallah. To koya ma yara sallah tun suna ƙanana shi zai sa idan suka girma ba za su ji wahalar yin sallah ba. وقد اختلف العلماء رحمهم الله في حكم تارك الصلاة، فقال مالك والشافعي وأحمد رحمه الله تعالى: تارك الصلاة يقتل ضربا بالسيف في رقبته. Malamai sun yi saɓani akan wayaya za a kashe mutumin da ya ba sallah. Imam Malik da Imam Shafi'i da kuma Imam Ahmad suka ce kashe shi za a yi ta hanyar takobi nan, ba ta nan ba, ta baya za a sa mai takobi, shine riqba din. Domin Allah ya bambanta ɗan adam da dabba. Dabba ta nan ake yanka ta, shi ko mutum in ka yanka shi ta makogoro ma ba mutuwa zai. Dan za ga wani mutum da ɗinki a nan ko bai mutu, ko ɓarayi ko ‘yan daba ko faɗa yake da aboki a dara mai wuka na kuma ga bai mutu. Shi mutum ana so a kashe shi daga nan ake fara. Fadribu fawqa al'anaqi wadribuhum kulla banan. Allah ta'ala ce in mutum ne ta nan ake doko shi. Shi za ka aka maka wani wawan mari a ƙeya sai ka ji duk duniyar ta ɗauke wuta, ka ji wani haka ka tsime saboda an rikita ma lissafi. To rankan jijiyar ran tana nan, dabba kuma jijiyar ran tana nan. Da haka da an ɗora mata wuka ne sai ka ji tana ta mutu. Shi ko mutum ko makogwaro aka tsinke mai sai dai yana wahalan numfashin yana amma ba zai mutu. To idan zo yayin kashe wanda baya sallah, ɗaure shi za a sai a ɗauko ta nan, ba wai kwantar da shi za ku ya kalli gabas ku dadara mai wuka ba, a'a nan za ku samu wani irin bijimin ƙato balagagge ɗin nan wanda yake ci sosai, ku ba takobi da ya yi fil ya yanke mai wuya shi kenan. Yanda yake a Saudiya in za a tsaye da haddi ga masu koken da 'yan ƙwayan nan da suke shigo da kayayyaki Saudiya, da wanda yake da hukuncin kisa ko ya ridda, suna nan da yawa suna ta ridda saboda boko, sun sha boko da yawa, suna shakka akan addinin musulunci. To irin wannan sai a je a sa mai ƙato, wani ɗan Najeriya ne ina jin ko ɗan Somaliya ne, tafke ke baƙi malam ƙato, billahi lazi mal da ya ɗaga takobi ne sai ka ji an cewa inna lillahi wa inna ilaihi, saboda an san ya gama kawai. Sakan uku wallahi ya kashe mutum. A sakan uku na ga pat ya cire kan mutum, na ce kai kan kawai yana dungul dungul haka a ƙasa. To duk wanda baya sallah haka za a zo a mai gaban mutane. Sun makhtalafu fi kufri, sun sake saɓani cewa shin wanda aka kashe shi saboda baya sallah shin kafiri ne ko yana nan a matsayin musulmi wanda ya bar addininsa da gangan aka kashe shi? Idza tarakaha min ghairi uzrin hatta yakhruj waqtaha, idan har da gangan ya barta bai ce na kafirta ba, bai ce sallah ƙarya ba ce, a wasa yake yi da ita har lokacin ta yake fita baya yi. Kaga wannan ba ƙarya ta sallar yi ba, shegantaka ce. فقال إبراهيم النخعي وأيوب السختياني وعبد الله بن مبارك وأحمد بن حنبل وإسحاق بن راهوية هو كافر. Wannan malaman hadisin gaba ɗaya tattaruwa suka ce duk wanda ya bar sallar nan kafiri ne. Wai irin ba wai ya ce na kafirta sallah ba, a wasa yake da sallah baya yin ta. To su sun kai shi matsayin kafiri. Wastadallu bi qawli nabi sallallahu alaihi wasallam, hujjatu shine hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, al-ahdu allazi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Su malaman hadisi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa bambancin da ke tsakanin ko alƙawarin da ke tsakanin musulmi da ubangijinsa shine sallah. Duk wanda ya bar sallah ya kafirta. Da haka mujarrad mutum yayi wasa da sallah sai suka ɗora mai kaulasan ya zama kafiri murtad. Allah ya tsare mu. Wa bi qawlihi sallallahu alaihi wasallam bainar rajuli wa bainal kufr tarku salah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tsakanin mutum da addininsa da kafircinsa shine ya bar sallah. Faslun. Wa qad warada fil hadisi, ya zo a hadisi cewa inna man hafaza ala salawati al maktuba akramahu Allah ta'ala bi khamsi Karamat. Wannan hadisi bai inganta ba, mawdu'in hadisi ne, amma haka za mu karanta shi ne. Wa duk wanda ya kiyaye sallah, Allah ta'ala zai mai karamci da abubuwa guda biyar. Yarfa anhu dhiqul aish, Allah zai ɗauke maka kuncin rayuwa. Kuncin rayuwa Allah zai ɗauke maka shi. Menene kuncin rayuwa? Rashin abinci, rashin kuɗi, ha? Tsadar kayan masarufi shine dhiqul aish. Diqul aish shine kuncin kafirci a cikin zuciya. Kana iya ganin mutum bai da kosis, amma wallahi tallahi a natse ki, bai da wani tashin hankali a tare shi, bai jin wata musiba tare da shi, baya kuma ganin mai kuɗi ya ga irin ga wani wanda za a rikice an gan shi, a natsa za a gan shi wallahi. Bai da kosisi amma Allah ya ba shi natsuwa. Ba za ka gan shi a firgice ba, ba za ka gan shi a yamutse ba, ba za ka gan shi yana kuka ba kuma wallahi a natse yake ko da babu kosisi, saboda nurin imani ya nuna mai ƙana'a da wadata, kuma wallahi ba zai tambayi kowa ba. Su Allah bar labarinsu a Baƙara a cikin Ƙur'ani. Allah ta'ala ce yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Ba za su tambayi kowa ba, za su kame mutuncinsu. Ka gansu fes, ka gansu shuru, kana tsammanin akwai kuɗi, amma wallahi babu. Shi yasa wani ɗan uwansa yana da kuɗi, amma irin inuwar giginyan nan ne, ya ba mutane amma ya ƙi ba su, kuma su suna cikin talaucin, amma suka ƙi tambayarsa. Sai yake aka zo a tambayarsa, me za ka ce akan yayanka? Sai ya yabe shi a waƙa, irin yabon nan da sai mai hankali zai gane zagi. Sai ce wai wa zillil yasar Abbas mamdudu wa qalbuhu abadan bil faqri maqudu innal karima la yakhfa anka usratahu hatta tarahu ghaniyan wa huwa mafqudu akrim bi khairin turja fama yurja simaru idha lam yariq al'udu. Yace wai dan uwanmu Abbas, a masha Allah, ai doguwar inuwa gare shi. Eh, ya inuwarsa doguwa ce, kana ganin kamar an yabe cewa alkhairinsa ya kai har waje mai nisa ke. Sai ce amma ka sani innal karima la yakhfa anka usratahu. Shi mai karamci, mutum karimi, yana ɓoye maka fa damuwarsa da ƙuncinsa, zai maka shiru, ba zai ce ba komai ba. La yakhfa anka usratahu hatta tarahu ghaniyan wa huwa mafqud. Kai ta mai kallon mai kuɗi mai wadata, amma wallahi ba ya da, amma ba ya da. Da haka in ka gane ka gane, kai inuwa giginya ne, ba taimakon mu kake ba, kuma mutane masu daina yabanka. To za ka ga irin wannan. Kuma Laraba na cewa wai tara rajulan nahifa fatazdarihi wa fi qalbihi asadun fakhuru, aw fi qalbihi asadun fakhuru. Kana ganin mutum shange shange ka rena shi, amma fa zuciyar wallahi ko zaki albarka. In ya fara bala'i da masiba ba ruwan shi da kai, amma ba in ka taba shi zaka ji babu daɗi. To in aka yi magana dhiqul aish, shi mumini a nan duniya da ake cewa a duniya sijnul mu'min wa jannatul kafir, me wannan ke nufi? Mumini duk daɗin da kaji yana ji a nan duniya, to nan fa kurkuku yake jin kansa, domin daɗin aljanna ya fi ƙarfin wannan. Shine ma'anar sijnul mu'min, kurkukun mumini ce. Wa jannatul kafir, kafiri duk yadda kaga yana jin daɗi, wai duk yadda kaga yana shan wahala, nan fa aljanna ce gare shi. In ya je lahira uwar wahala zai sha wallahi. Dan ka kafiri nan yana shan wahala, ba tausaya mai za ka yi ba, ta yashi murna za ka yi a ɗan morewa ne a nan. In ya je can ba kyau. Allah tsare mu. Na biyu, yarfa anhu dhiqul aish wa azab al-qabr. Za a ɗauke masa kuncin rayuwa da azabar kabari. Wa yu'tihi kitabahu bi yaminihi, za a bashi kuma littafinsa da hannun damansa. Wa yamurru ala sirati kal barqil khatifi. In an zo wucewa kan sirati, Allah ta'ala ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Kowa sai ya bi ta kan sirati.
To wani in ya zo yadda ga fal kamar kyafta idan da bismillah ya wuce, Allah sa muna cikin wuce kan siradi, kamar mutum da ya sheko da jirgi da gudu, kaga zai wuce irin helicopter na yaƙi. Me sunan shi wanda Buhari ne so takumbo yake ko me sunan, kaji fat ya wuce. To wani kuma za ga ya zo kamar sabuwar mota, fiw, irin motar ɗan bokon nan da ya ji hancin wai ya duba ya gani ce was time muna zuwa. Wani zai zo ya wuce kamar keke, wani kamar kunkuru, haka zai dinga tafiya akan siradi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya can tsallake yana cewa rabbi sallim sallim, rabbi sallim, Allah ka kuɓutar, Allah ka kuɓutar. To haka za a zo a wuce kan siradi. Allah ka samu daga cikin wanda za mu wuce kamar walƙiya. To in kana sallah suka ce Allah ta'ala zai maka wannan akan siradinka. Wa yadkhulul jannata bighairi hisab, sannan zaka shiga aljanna Ubangiji ba tare da hisabi ba, saboda kana daga cikin masu yin sallah. Wa man tahawana biha, wanda ya wulaƙanta da sallah, aqabahu Allah bi 15 uquba, Allah zai ma uquba 15 tun a nan duniya. Khamsatun fi dunya, uquba biyar a nan duniya, wa salatun inda al-maut, uquba uku a wajen mutuwa, nawa kenan? Takwas. Wa salatun fil qabri, uku a cikin kabari, nawa? 12. Wa salatun inda khurujihi min al-qabri, uku kuma bayan ka fito daga kabari. Can wuta kuma ba ma faɗi me za a maka bakin. Fa amma allati fi duniya, biyar ɗin duniya, fal'ula ta farko, yanza albarakata min umrihi, Allah zai zara albarka a rayuwarka, a zara albarka a rayuwarka. Wasani na biyu, yamhi simani salihin min wajhihi, za a cire annurin haske na muminai salihan bayi a fuskarka. Kai kana ganin fuskar wani mutum zai kace wannan babu annurin imani tare da shi. Fuskar walak za a ganta, ko da mutum fari ne tas irin turawan nan, kana ganin mutum ka ce kai wannan fuskar babu imani a tare da ita, ba imani a wannan fuskar. Ka gan shi gaba ɗaya zama abus, irin kuntataccen fuska ɗin nan, gashi fari a launi amma mummuna a ma'amalar ganin shi, saboda baya sallah, baya sallah. In ka ga mutane guda biyu, da arne da musulmi, wallahi ba sai ka tambaya ba, Allah ba sai ka tambaya ba. Ni na yarda da wannan maganar, saboda irin aiki na noma ina yin shi da musulmi da wanda ba musulmai ba. Duk wanda suka zo aiki ba na buƙatar ya tambaye ka addininka. Ko mutum 100 ne, akwai lokacin da ke da ma'aikata 200 a gona, amma wallahi ba sai saboda garin cakuɗe ne, musulmi da kafirai ne. In ka zo na gane ka kawai, kai yi nan je kai ta aiki, ba ka aiki kai ta yi, saboda ba za ka tsaya sallah ba, sai dai ka ci tuwo. Wallahi can ka huta, ce hutun me kake yi? Ce huta yake, ce ta huta, saboda ya ga musulmi za su je sallah, shi kuma kawai sai zai huta. To kuma suna da kara, ba za su fito suna muku irin takaman na cewa ni ma ai ba musulmin ba ne, a'a. Sai ga yana ta dan wani ɗauke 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 wancan dai, kan dai ka ce mai arni, wai irin batar da sawun nan ne. Sai ga ya ɗauko fartanya can, ya zo yana gyara wani abu, ko ga ya ɗauko ta ciyawa ya to ya dai ɗan dai ƙoƙarin nuna ma dai ba dai komai, dai muna tare. In an zo cin abinci a ci tare ba matsala, in an koma aiki daga wancan ya tasallaluna minhum liwaza, wannan yayi nan, kowa kama aikinsa. To amma kana kallon fuskar mutum za ka gane wannan musulmi ne. Wallahi ba yana ce kai faɗa min sunanka ba, saboda wani ya zo sunansa da shi da musulmin ma da arnan duk ɗaya ne. Sunan irin me ya ake da suna yare ne ko sunan ƙabila su ne, ba ruwansu da canjin suna, amma kana ganin fuskarsa ka gane cewa wannan na daman ne ko na hagun ne. Allah ya sauke. Sai ce wa thalatha wa thalitha, na uku, kullu amal ya'maluhu la yu'jaruhu Allah alayhi, duk aikin da zai kuma Allah ta'ala ba zai bashi ladarsa saboda baya sallah. Warabi, na huɗu, la yarfa lahu du'a ila sama, Allah ba zai ɗaga mai addu'a zuwa sama ba. In yi addu'a ma Allah ba zai kai ta sama ba, saboda baya sallah. Allah ta'ala yana cewa ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'u. Malamai suka ce min adh-dhikri wad-du'a wa tilawati al-Qur'an. To addu'a ta shi ba daga ta sama. Waɗansu suka ƙara cewa wa aklul halal, wanda baya cin halal addu'a sa ba ta sama ba. Sun dogara da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa menene hadisin nan da na arba'un hadis, hadisin Imam Muslim da yake cewa ash'as akbara yamuddu yadayhi ila sama yaqulu ya rabb ya rabb wa mat'amuhu wa malbasuhu wa mashrabuhu wa ghuziya fa anna yustajabu lahu. Haram tana iya sa aikin kai ke wuce inda kake, duk abin da kake ba zai wuce inda kake ba, nan za a bar ma kayanka. Allah tsare mu da wannan mummunan cikawa. Sai mala ya ce mi wal khamis, na biyar, laysa lahu hazzun fi du'a salihin. Idan mutanen kirki suka ce Allah gafarta dukkanin musulmai, ta shi baya ciki, baya ciki. Allah ji kan musulmai, Allah ji kan musulmi, baya ciki. Shi yasa wasu zaka in suna tare da irin waɗannan mutane da ba sa sallah ko ana kokonton addininka ko kana rayuwa a wani waje, to da an je addu'a ko oga ne a wajen aiki ya mutu, arne ne, in an je sai a ce to ayi addu'a. In kirista ne yayi haka, muna cikin addu'a, ya rufe idanu ai ta turanci a ce ana cikin addu'a. In musulmi ne kuma su daga hannu sai addu'a. To in ka je haramun ne kai mutumin da ka san baya sallah ko yana wasa da sallah ofis ko ba ka ganin shi masallaci, haramun ne kuma ya addu'a. To wasu sai su ce maka to ai malam oga ne ko kaza ne ko kaza ne, to sai a baka fatawa cewa in ka je ka ce to Allah ji kan musulmi, Allah ji kan musulmi, Allah sa ya huta, Allah sa ya huta, Allah cece mu a gaban su. Irin dai wannan tagamejin na ai ta wayo wayo. Eh, dan masanin Kano ya ce an yi mutuwa ko? A ni da na tsammanin labarin ƙarya ne, amma da na ji da bakinsa ya faɗa sai na yadda. Ya ce Onoya gwamnan Kano, ko mahaifiyarsa ce ko matarsa ce ta mutu, yana gwamna a Kano, kuma sai aka ce to ya zo mai martaba sarki a duba yaro zai mai ta'aziyya. Da su kuma su dan masani duk suna nan. Yana zuwa a matsayinsa na gwamna kuma arne, sai mai martaba sarki ya ce dan masani a mata addu'a. To shi kuma kaga wancan ya ga ana daga hannu, shi ne dan masani ya ce to a karanta mata kulun kuli fito kafa bakwai bakwai, kulun kuli fito gauta cirin ba ci ba ɗaya, kulun kuli fito biyu, kulun kuli fito. Ya gama wani ce a karanta mata ko mene ne shi ma 11 shi ma gai. An ce duk rashin dariya mai girma mai martaba duba yaro Allah mai rahama sai da sariri bakinsa saboda dariya ta kama shi. Ya ce wannan mutum akwai wani mutum ana. To kaga shi wanda ba musulmi ba a mai addu'a. Shi yasa kafirai suke jin daɗin su Yahuda su je su yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama. To in suka je sai su ce mai assalamu alaikum, sai su ƙi mai kyakkyawar. Saboda me? Suna so ya ce musu wa alaikumus salam, shi suna so ya musu addu'ar. Hadisi Imam Muslim da Aisha radiyallahu anha da hadisi Imam Bukhari take cewa suna zuwa sai ta ce ita da take taji cewa ba salamu alaikum suka ce ba, salamu alaikum ma'ana mutuwa da halaka da bala'i su tabbata gare ka, a'udhu billahi min shaitanir rajim. To shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce wa alaikum. Ita kuma Aisha tana zuwa da suka ce alaikumul la'natu wal azab, ta tsitsine musu. Ya ce haba ya Aisha, inna Allah rafiqun yuhibbu rifq, Allah mai tausawa yana so buƙatar tausawa. Yaya wannan zafin haka Aisha? Ce ya Rasulullah baka ji me suke faɗi ba. Shi ni kuma baki ji me na gaya musu ba, ni baki ji tawa ba. Su sun ce mutuwa da bala'i da halaka a kaina, sai na ce wa alaikum, irin ta kanku, irin ta kanku. A ni in na yi Allah sai ya tsine musu, su kuma suka Allah bai tsine mu. To kafiri ko atishawa yayi akwai bambancin amsa wasu tsakaninsa da musulmi. Idan musulmi ya atishawa ya ce alhamdulillah, me zaka ce mai? Yarhamakallah. Idan kafiri kuma ya atishawa, shi zai ce maka sorry in kai kai, ayya sorry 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 dan banza. Shi in yayi atishawa ya ce ya kaga ya girgiza jajja idanun nan, Sai ka ce yahdikumullahu wa yuslih balakum. Allah shiryar da ku, wa yuslih balakum, gyara abin da ke ɓoye a cikin zakatanku. Kaga yana da bambanci da waccan yarhamakallah. To sai ka ji wani mutum lokaci kaya ta sha kawai, sai ka ji wani musulmi ya dakalkale kuma ya ce maka wai yahdikumullah. Ce ah, ya dai ba kai da ni ba ne, kana mu yahdikumullah. Ce ai addu'a ne maka, ce ai ta arna kai mu ba ta musulmai ba. Waccan ta kafirai ce, wannan kuma yarhamakallah ta musulmai ce. Mun gane bambancin? To kada ka sake ce mu wani hadikumullah sai ya ce baka yadda da musuluncin sa ba ke. Ina muke? Wa amma allati tusibuhu inda al-maut, waɗanda za su same shi kuma a wajen mutuwarsa, ba ya ce akwai guda uku a wajen mutuwa ba. Fa innahu yamutu zalilan, na farko zai mutu kaskantacce wulakantacce. Wasaniya, na biyu, ya mutu ja'ian, zai mutu yana mai jin yunwa. Wasalitha, ta uku, ya mutu atishan, zai mutu yana mai bala'in kishirwa. Walau suqiya bihar dunya ma ruwiya min atashi, inda za a sha da shi tekun duniya gaba ɗaya ba zai ƙoshi ba. Arrayu, in ka sha ruwa ka ƙoshi, in ka ci abinci ka ƙoshi, me za ka ce? Shabi'tu. Ko in ka sha ruwa ka ƙoshi kuma me za ka ce? Arrayu. Arrayu ne wannan, ba wai shabi'tu ba ne. In ka ji mutum ya ce ya sha ruwa ya ce shabi'tu, sabon ustazu ne, bai daɗe a Islam ba, bai daɗe a kulliya ba, sabo ne a larabci. Arwa'tu za ka ce, arwa'tu ma'ana na ƙoshi da ruwa. Ba haushe kuma ba, na ƙoshi ci, na ƙoshi sha. To ko mu da muke Hausawa na Allah da Annabi haka muke faɗi. Ko mu da muke Hausawa Allah da Annabi mu haka muke faɗi. Balle baka ne mai kwashe-kwashe, ka zo na zo, ka san shi daɗin garin na ba mai ma gori, dan bakon safe ne ya sauka da na yamma, dan sarkin ma bako ne. Kana da ja? Kai wace Zamfara? Ba sarauta Fulani ba ce a garin nan? To akwai Fulatani a ƙasar nan? Ba Fulatani ne ban ba haushe daban. Duk albarkar Shehu muke ci, albarkar Shehu Usmanu Ibn Fodiyo. Wasu ɗaya babban albarka na nana tsine masa, sai suna ƙoƙarin wai su haɗa fada tsakanin Hausawa da Fulani. Ku yi hankali da wannan mummuna aƙidar. Kar ka yadda ta'assubanci ya ɗebe ka, ka ce eh ai Fulani su suke kakkashe mu a daji kaza. A'a, karamakallah, akwai wani mugun kulli a ƙarƙashin wannan maganar. Kar ka yadda da ita. Kuma kai ka ce yanzu a raba ka da Bafulatani ko a raba ka da Bahaushe, ba ɓata maka lokaci kake ba. Duk wanda ka gani a Najeriya akwai Fulani da Hausanci a jikinsa, in dai arewa yake sai ka gan shi akwai Hausa a jikinsa, akwai Fulani a jikinsa. To don me za ka yi dana ka maka wannan maguzancin kana da shi? Maguzawa ne da Shehu Usmanu rahimahullahu ta'ala ya tafiyar da maguzancinsu, ya kafa daular musulunci. Shine suke jin haushi, yanzu ka dawo suna wa kiran Hausawa tsantsa. Ina Hausawa tsantsa? Fulani sun zo sun mana kaza. Wannan maguzanci ne, kar ku yadda da wannan abu, kar mu yadda da wannan abu. Mu da muke Hausawa mun san cewa bayan da zaka ka raba mu da Fulani da muke zaune da su. A Hausawa akwai barayi, a cikin Fulani ma akwai barayi, a cikin Fulani akwai mutanen kirki, a cikin Hausawa kuma akwai mutanen kirki. To dan me za mu yadda da wannan cakuɗaɗi ne da ake so a yi mana? Kar mu yadda da wannan abin jama'a. Wasaniya a menene? Wa amma lati tusibuhu fi qabrihi, ukun da ya ce za su same shi a cikin kabari. Fal'ula, na farko, yudiqu alaihi qabru hatta takhtalifu fi adla'u, za a kuntata mai kabarinsa. In ka shiga cikin kabari ai kaga baka gaba baka baya. To amma shi idan ya shiga za a matsa ƙasar ne gaba ɗinta har ya zama wannan haƙarƙarin da yake ɓangaren dama ya dawo nan ɓangaren hagu, haƙarƙarinsa na ɓangaren hagu ya dawo nan ɓangaren dama. Saboda me? Baya sallah. Kabarin za a sa ya matse shi haka, matse sosai, a yi ragargar shi a cikin kabarinsa saboda baya sallah. Allah ya shirya da mu.
Wasaniya, na biyu, yuqadu alaihi alqabr, za a kunna mai wuta a cikin kabarinsa. Za yuqadu alaihi alqabr naran yataqallabu ala jamratin laylan wa naharan. Za a kunna mai wuta cikin kabarinsa ya zama garwashi, a kan wannan garwashin zai dinga juyawa safiya da dare, da safe da yamma da daddare, akan wannan azaba zai dinga fama saboda mai baya sallah. Allah tsare mu da wannan musibar. Wasalisa, na uku, yusallatu alaihi fi qabrihi su'ban ismuhu Suja' al-Aqra aynahu min nar. Abu na uku, za a samu mai da wani bakin maciji mai kumurci, irin mahaukacin macijin nan, kansa nan wuta ce, yana kuma saran gashi a wutar, kuma ga sara daga maciji wanda wata wuta ce ta musamman kuma take samunsa saboda baya sallah. Wa sautu mislu ra'd alqasif yaqul, yana da sauti kamar cida idan za a yi ruwa, ba sai ka ji da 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 kawai sai ka ji mutum inna lillahi, ya rikice gaba ɗaya saboda wani irin tsawar da za ka ji haka. To irin wannan tsawar ita ce sautinsa. In yaro aka yi wannan tsawar, za ka ya sauri ya rungume uwarsa ko ya koma wani waje ko. To irin wannan sautin za ka dinga ji mutum yana yi a cikin wuta. Mun yi tsalle ne? Mun yi tsalle ko? To lalle go dole ka ce ina muke. Wa azfaruhu min hadid, tulu kullu zufur masiratu yawmin kamil. Yana da farci, faratuna hannunsa, za a ƙara masa tsawo, za a ƙara masa tsawo, tsawonsa kamar tafiyar rana ce da yini. Haka ne ko? Yau mai kallimul mayit fa yaqul ana shuja'ul aqra. Sannan za a kawo mai maciji, sai dinga ce mai ni ne wannan kumurcin macijin nan mai fasa kai. Wa sautu mislur ra'd, sautin wannan macijin kamar yadda kake jin tsawa. Alqasib yaqul amarani rabbi an adribuka ala tadyi'i salati as-subh ila tulu'i shams. Wannan macijin zai dinga gaya mai a sautinsa kamar tsawa ne, yana cewa ni ubangijinka ne ya aiko ni in zo in same ka in dake ka saboda yadda ka wulaƙanta da sallah asuba sai da rana ta fito sannan ka yi ta. Wa adribuka ala tadyi'i salati zuhri ila al-asr, in dake ka in kona ka saboda wulaƙanta da sallar la'asar, azhar da kai baka yi ta ba zuwa la'asar. Wa adribuka ala tadyi'i salati asr hatta ila al-maghrib, in kuma dake ka in kona ka saboda wulaƙanta da sallar la'asar da kai baka yi ta ba har sallar magriba ta shiga. Wa adribuka ala tadyi'i salati al-maghrib ila al-isha, in dake ka in kona ka saboda wulaƙanta da sallar magariba da kai baka yi ta ba sai lokacin isha'i ya zo. Wa adribuka ala tadyi'i salati al-isha'i ila salati subh, in sare ka in kona ka saboda wulaƙanta da sallar isha'i da kai baka yi ta ba har asuba ta yi. Fa kullama darabahu darbatan yaghusu fil ard 70 zira'an, duk sadda yadda ke shi da wannan kan nashi sai ya nitse cikin ƙasa tsawon zira'i 70. Fala ya zalu fil ardi mu'azziban ila yawmil qiyama, ba zai gushe ba ana sake dawo da shi, ana sake dukansa, yana komawa ana mai wannan azabar, a dake shi ya fada ciki kamar an daki kusa da guduma, ya can ƙasa zira'i 70 kuma fito da shi ya sake dukansa ya mai da shi cikin ƙasa ila yawmil qiyama, ta dace kiyama ba za a daina maka wannan azabar ba. Wa amma allati tusibhu inda khurujihi min qabrihi fi mawqif al-qiyama, ukun da ya ce za su same shi su ne cikon 15 kenan ko, wanda ya samu yayin fitowarsa da kabari domin tsayuwa domin hisabi na alqiyama. Fa shiddatul hisab, za a tsananta masa hisabi. Wa sakhtur rabb, da fushin ubangiji a gare shi. Wa dukhulun nar, da shiga wuta, da shiga wuta. Wannan bawan ya shiga musibar da ba wanda ya shiga cikinta. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati wa ala wajhihi salasatu astur maktubat, zai zo a gobe al-qiyama a goshinsa nan akwai rubutu layi uku, layi na ɗaya, layi na biyu, layi na uku, zai tashi da shi. Abin da aka rubuta a layin farko, ya mudayyi haqqullah, nan za a rubuta mai ya mai tozarta haƙƙin Allah.
A layi na biyu, ya makhsusan bi ghadbillah, ya wanda aka keɓance da fushin Allah. A layi na uku, kama dayya'ta fi dunya haqla fa'ayisul yawma min rahmatillah. Nan kamar yadda ka tozarta haƙƙin Allah, yau ma an ɗebe maka tsammani daga samun rahamar Allah. Saboda me? Wasa da sallah. Allah ya tsare mu. Hadisin ya da rauni, hadisin ya da rauni, bai inganta ba da irin wannan siga da tarkibin da aka faɗa. Amma duk azabar da kuma ka ji an faɗe ta a nan, akwai kuma wasu hadisai da suke tabbatar da ita, ko wasu maganganun malamai, ko wasu ayoyi na Alƙur'ani da suke ƙarfafa su, cewa wanda zai shiga wuta. To duk wannan abin da aka gaya maka, azabar da zaka je ka tarar da a lahira, duk wannan ba mai sauƙi ba. Duk abin da ka ji an faɗa biyar a rayuwarka, ka dinga jin kuncin rayuwa, ka rasa me yake ma daɗi, da kaza da kaza da kaza da malai lissafa, da yayin da zaka mutu, da yayin da kake cikin kabari, da sanda zaka fito, duk wannan bala'in kana ganin wutar ba tafi wannan bala'in ba. Allah ta'ala ce qul naru jahannama ashaddu harra law kanu ya'lamun. Ai tsananin bala'in da ke cikin wuta yafi duk wannan lissafin da aka yi maka, dai yafi wannan lissafin da aka yi maka. Domin Allah ta'ala ce kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqu al'azab. In fata ta ƙone, sai sabuwar fata za ka maka dan ka sake ɗanɗanar azaba, kuma za a fita da kai daga wannan azabar ba hatta yalja aljamalu fi sammil khiyat, har a samu tabkakkiyar igiya. Ba raƙumi ake magana nan ba, in ka ji wanda ya fasa da raƙumi ya shiga kafar allura bai gara larabcin ba ne. Tabkarkiyar igiya, igiyar da ake ɗaura raƙumi da ta ba tabkekiya ba ce, a zuwa ce za a sa ta bakin allura, ita ce aljamal ɗin, ba shi wancan jamal na raƙumi ake magana ba. Ita igiyar za ta shiga? Ba ta shiga. To in ka ga wannan igiyar ta shiga kafar allura, to za ka fita daga azabar da Allah yake jarabtar mutum da ita. Allah tsare mu. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu qala idza kana yawm al-qiyamati yu'ta bir-rajul fayuqaf bayna yaday Allah azza wa jalla fayu'maru bihi ila nar فيقول يا رب لماذا؟ فيقول الله تعالى لتأخير الصلاة عن أوقاتها وحلفك بي كاذبا. ابن عباس الله قال مسا ya ce idan ka tashi gobe alƙiyama, Allah zai zo da wani mutum, ma'ana ba wai mutum ɗaya ba, mutum mai irin wannan sifar ake magana. Allah zai zo da shi, tsaye da shi gabansa, ya yi umarni da a jefa shi a wuta, sai ce ya Ubangiji saboda me? Ya Allah, me dalilin wannan jefa wuta da za a yi? Sai Allah ta'ala ce saboda abubuwa guda biyu. Na farko, jinkirta sallah da kake yi. Na biyu, rantsuwa da kake yi da ni akan ƙarya. Mai rantsuwa da Allah akan ƙarya. Abdullahi bin Abbas ne faɗi wannan maganar, sahabi ne, ba sa kuma ƙarya, su ba sa faɗin magana da ra'ayinsu, suna fahimtar wannan ne daga maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su gaya maka. Ba wai ƙarya ba ne, dan baka ji ya ce qala rasulullahi ba, ba za ka ce shi ya ƙirƙiri magana ba. Ba sa ƙirƙirar magana, su sun fahimce ta ne daga maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su gaya maka ita. Wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma yana cewa annahu qala yawman li ashabi, yana ce masahabbansa Allahumma la tada' fina shaqiyan wala mahruma. Thumma qala sallallahu alaihi wasallam atadruna man shaqiyul mahrum? Qalu man huwa ya rasul Allah? Qala tariku salah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga yayi addu'a ya ce ya Allah, kar ka bari da ɗaya daga cikin mai zama shaqi ko kuma wanda ake haramtawa. Sai sahabbai suka ce ya rasulullah, wane ne? Sai da kanshi ya ce masu kun san wane ne shaƙi wanda aka haramta mai alkhairin Allah? Sai suka ce wane ne ku ya rasulullah? Sai ce wanda yake barin sallah, tarikus sala. Wa ruya annahu awwal man yusawwadu yawm alqiyama wujuhu tarikus sala. An rawaito cewa wanda zai fara samun bakar fuska a gobe alqiyama, ba Allah ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswadu wujuh ba, to wanda zai fara samun wannan matsala a lahira shine wanda yake barin sallah. Wanda fi jahannama wadin, a jahannama akwai wani kwari kwazazzabo, yuqalu lahu Mulham, ana ce mai mulham. Fihi hayyatun, a cikinsa akwai macizai. Kullu hayyatin takhsanu raqbatal ba'ir, kowace daga cikin ta kai girman wuyan raƙumi. Tuluha masiratu shahr, tsawonta ta kai tsawon tafiyar wata guda ɗaya akan raƙumin ma. Talsa'u tariku sala, tana harbin mutumin da baya san allas'u shine sara, tana saran mutumin da baya yake barin sallah. Fayalgha samman fi jismihi 70 sanatan summa yahwi yataharra lahmu, za ta dinga samun ya mai guba tsawon shekara 70, nama sai yana kwazanyewa yana zakungunyewa gaba ɗaya. Za mu tsaya kan nan gabar sai mu tashi kan hikaya ko darasi na gaba insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗi daidai Allah ba mu ladarsa, wanda muka yi kuskure ko ta taɓa harshe kuma Allah ta'ala ya fi muna ya gafarta muna. Wanda ya ce assalamu alaikum, dan Allah malam ina roƙon addu'a, ana bi na kuɗin haya a gidan da nake ciki. Allah muna roƙonka, muna tawassuli da wannan ibada da muke ta alkhairi, Allah ba shi ikon biyan wannan haya ɗin. Allah duk wanda ake bi bashi ya mai katutu, ya Ubangiji Allah ka ba mu ikon sauke basukan da suke kanmu. Wanda muke bi bashi kuma Allah ka ba su ikon biyan bashi. Mu wanda suke bi mu bashi kuma Allah ba mu ikon mu biya su bashin su. Allah raba mu da bala'in duniya da lahira. Allah gyara mana tarbiyyar iyalinmu. Allah sanya mu zama amintattu a nan duniya da kuma lahira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.